Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi.
Ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Darasi, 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 darasi.
Dr. Faruk.
Ranka ya daɗe.
Na fahimci kana so ka sauka daga kan tsarinmu.
Ai babu komai ranka, ina nan akan tsari, kawai dai abubuwa ne kwana biyu sai a hankali, shi yasa kake ganin kamar na sauka.
Dr. Faruk.
Na'am.
Kamar ka karkatar da hankalinka zuwa wasu ne. Idan ma da wasu ka koma harka, ya kamata ka gaya mana su waye su.
Ranka ya daɗe, babu wanda zai fara yin aiki da ku haka kawai rana tsaka ya ce wai ya daina. Saboda aiki da ku Mutum zai samu security. Aiki da ku zai samu, babu wanda za a aiki da shi ya samu kuɗin da kuke bayarwa. Sannan aiki da ku yakan sa mutum ya ji kwanciyar hankali, ya kwanta cikin nishaɗi, ya tashi cikin nishaɗi, babu tashin hankali. Ga security.
Muna buƙatar koda guda biyu.
To.
Sannan muna buƙatar su cikin gaggawa nan da sati 2. Za mu baka naira miliyan 300. A yanzu zan baka miliyan 150 advance. Idan ka gama sai in cika maka miliyan 150. Amma fa ka kiyaye.
Ba damuwa, zan kiyaye insha Allah ranka ya daɗe. Ai sati 2 nan ma ba za ta kai sati 2 ba. Za a same ta cikin gaggawan Allah yadda. A ranka ya daɗe, zan yi tafi, sannan a gaishe min da Excellency, siriki na, a ce ina gaishe da shi.
Wato na lura Faruk, kana so ka haɗa gudu da susar duwawu. Idan kana so ka rayu a duniya irin tamu, duniyar da za ta baka kuɗi masu yawa, duniyar da za ta baka kwarjini, duniyar da za ta baka mulki, to sai ka nesanta kanka da abu guda uku.
To.
Na farko, mace. Mace za ta iya karkatar da hankalinka akan tsarin da muka ɗora ka. Na biyu, ka zama mara tausayi, ka cuci kowa, ka zalunci kowa, ka kashe kowa ko da jininka ne idan hakan ya kama. Na uku, ka cire imani daga cikin zuciyarka, ka sauka daga kan shoulder. Faruk, idan ka yi haka, za mu haɗa ka da kacaki, kai ma ka faso gari.
To, ba damuwa, insha Allah zan kiyaye ranka ya daɗe, za a kiyaye in Allah ya yarda.
Ni fa PA ban ga abin tashin hankali a nan ba. Tun da ya ce baya buƙatar ka a rayuwar shi, to kai ma sai ka fita a rayuwar shi. Me naka na tada hankalin? Shehun nan fa ba wani yaron kirki ba ne, bare ka ce za ka mayar shi a matsayin uba. Irin su ne ma fa ake cewa da haihuwar su gara barin su.
Bili, na fahimci ba za ki taɓa fahimta ta ba. Ina so ki gane cewa fa Shehu Hutu jinina ne, ɗana ne. Kuma Shehu Hutun da kika sani a baya ba shi ne yanzu ba. Wannan Shehu Hutu yaro ne mai cike da nutsuwa, hankali, fahimta da kuma ilimin addini. Ba kasafai ake samun irinsu a wannan zamani ba. Kin ga kuwa dole ne in yi yaƙi in ga cewa na ƙwato shi ya zo hannuna.
Maganar shehun nan fa da kake zai iya jawo mana da matsala. Wanne za mu yi kenan?
Dubiyu. Wato ke dai damuwarki yadda za a yi aje a samo kuɗi. Baki damu da damuwata ba kenan.
Damuwarka za ta iya zamo mana cikas a tafiyar da muka tsara. Ka rufe shafin Shehu Hutu, ka buɗa mana sabon littafin da zai nuna mana hanyar arziki. Kar ka sa mai biyu babu.
Shikenan. Zan bar maganan Shehu Hutu yanzu. Mu fuskanci yanzu abin da yake gabanmu. Amma da zaran mun gama, zan koma in samu ɗana in shawo hankalin shi ya dawo wajena. Kin ga a lokacin mun gama na samu nutsuwa kenan. In ɗauke shi, in tafi da shi Legas ko Abuja ko Fatakwal. In je in zauna da shi in samar masa duk abin da yake buƙata. Sannan kuma bayan na yi haka sai in ɗauko matata da 'yata in kawo su kusa da ni mu zauna mu ji daɗin rayuwarmu.
Duk yadda kai dai da jaki sai ya ci kara. Duk da dai kai ka haɗa ni da Shehu Hutu da mahaifin shi. Amma ina so ka sani na fi ka sanin shi nesa ba kusa ba. Duk shirin nan da kake ba mai yiwuwa ba ne a gurin Shehu, domin Shehu shegen kansa ne. Ya ɗauki duk halayen baban shi har ma ya zarta shi.
Fili, mu bar wannan magana. Yanzu dai kin tattauna da Zi?
Na karanta mata duk halayen Maliya, abin da yake so a mace da ma wanda baya so. Har maganganun da ya kamata ta faɗa mishi da kuma yadda ya kamata ta faɗa mishi. Hatta irin turaren da yake so sai da na bata, da kuma ɗinkin kaya da kuma irin kitson da yake so. Har ma da irin rangwaɗar da yake son gani a gurin 'ya mace.
Allah. Bili. Bili ku ne bariki. Haba Bili. Irin wannan kirsa da rangwada Da irin karuwancin nan, inda a ce aure kika yi kike wa mijinki irin wayannan abubuwan, ai da ba haka ba. Amma gashi duk kin kare a bariki.
Wa ya ce maka a banza ne? Inda a banza ne ai da baka nemo ni mun haɗa kai ba. Yanzu yaushe za a fara?
Ranar Asabar. Ranar Asabar rana ce da yake fita hutu da shaƙatawa. Rana ce da yake fita yake zubar da galan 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 na rashin mutunci, galan galan na rashin imani, galan galan na rashin kunya. To wannan rana ita ce ta yi daidai mu kama shi a hannu.
A ranar za mu ɗana mishi tarkon mu kenan kuma ya kama shi. Irin kamun da Bahaushe yake cewa kamun kazar koko.
Kwarai, za mu kama shi a makogwaro. Za mu yi kuɗi, za mu yi kuɗi bili. Alhaji Maliya, ga mu nan zuwa.
Ladidi, ki sake jikinki, ki ci ki sha ki yi haniƙa.
To baba.
Baba? To da kai ki ƙara kira na baba, ki rinƙa kira na baby. Ni saurayinki ne. Ba ni na haife ki ba.
To baby.
Ko ke fa baki ji ya fi daɗi ba? Amma fa kina da kyau. Ga wushirya, musamman in kika yi dariyar nan sai in ji har cikin raina. Amma Ladidi, shekarun ki nawa?
Baby, shekaru na? Shekara na 19.
19 da shekara ɗaya kenan na girme ki? Ni shekara na 20 cif cif.
Habawa baba. Ai, haba baby, ai ka haife ni ai. Ka fa yi jika da ni fa.
Na ce ki daina kira na baba. Idan kina kira na baba za mu samu matsala da ke fa.
Kai haƙuri, insha Allah baby ba zan sake ce maka baba ba.
Ko ke fa? Na lura kina da ɗan matsala na rayuwa kamar da ɗan talauci a jikinki. Zan baki naira miliyan 2.
Kai.
Ki je ki ɗan sassai kayan shafe-shafe irin naku na mata da ɗan shauransu. Zan kuma saya miki waya ta zamani. Wace iri kike so?
Gaskiya baby ina so ka siya min iPhone 17 Pro saboda ka san yanzu ita ake yayinta.
Babu matsala. In dai za ki bani haɗin kai, babu abin da ba zan miki ba a rayuwarki.
Yau kuma baby ka san menene? Gaskiya ina so ka siya min mota GLK saboda in shiga gari in je in baza capacity ƙawaye na su gani su san na faso gari.
Lafiya dai, Morris?
Ranka da kwarewa na yi.
Ina so in fita da ke waje kamar su Dubai, Ingila, Malaysia da shauransu. Ke ma ki je kika gani.
Baby da gaske zaka fita da ni? Kai gaskiya da na ji daɗi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ba matsala. Ladidi, ni fa na sami 'yan shiloli irin ku. In dai za su bani haɗin kai babu abin da ba zan musu ba.
Ko?
Morris.
Ranka ya daɗe.
Ka ga abin da na gani kuwa?
Ai ranka daɗe, ni na ga abin da ka gani. Kuma aiki na ne dama ka san in ga abin da ka gani in kuma yi abin da kake so a lokacin da kake so a yi.
To maza ka je ka yi aikin da nake biyan ka.
To. Ka samu. Ka samu.
Haba baba. Ai wannan cin fuska ne da cin mutunci ai.
Ban ce ka ƙara cin baba ba? Idan kika ƙara cin baba za ki ga abin da zan miki. Kuma ki sani cin mutunci da cin fuska shine a dan bariki. Wanda bai san wannan ba bai cika dan bariki ba. Kar ki manta ni ne Alhaji Maliya. Duk garin nan ba wanda ya kai ni kuɗi.
Kuɗi na ina yin duk abin da na ga dama da shi. Ki ji, ki ƙi ji. Ki gani, ki ƙi gani. Idan kina so ki zauna da ni lafiya.
To baby, dan Allah ka yi haƙuri, zan kiyaye.
To in kunne ya ji, jiki ya tsira.
Hello. Sannu ko? Me kyakkyawan yarinya irin ki take yi a nan ita kaɗai? Hmm? Ko da yake an ce idan ka ga godiya ita kaɗai, to a cikin abu biyu ne za a yi ɗaya. Ko ta kada mai ita, ko ta yi ɓatan kai. To ke wanne kika yi daga ciki?
Oh, ni ce godiyar kenan? Ka kyauta.
A'a, ba haka nake nufi ba. Misali kawai na bayar. Amma ba wai ina nufin ke ce godiyar ba.
To shikenan. Yanzu kai da ka zo inda ba a buƙaci ka zo ba, me sunanka kenan?
Sunana Mabuƙaci.
Me kake buƙata?
Lokacinki.
Lokacina. Ban san ka ba, ban kuma taɓa ganin ka ba. Ta ya za a yi in baka lokacina?
To, ai muna kan gaba. Ni yanzu haka abin da nake so shine ke min izini in gabatar da kaina.
Na baka izini ka gabatar min da kanka a taƙaice saboda bani da lokacin ɓata lokaci.
Yawwa. To kina ji? Sunana Morris, shugaban entertainment na gidan Alhaji Maliya. Kuma ina yi miki albishir. Kakanki ta yanke saƙa. Ƙugiyanki ta yi kamu kuma ta kama babban kifin da shi kaɗai ya ishe wadatar da rayuwarki har abada.
Kaga malam, ka daina yi min kolo-kolo. Ka fito ka yi min bayani dalla-dalla yanda zan fahimce ka.
Ni kan ya maganar kuɗin da kace zaka bani?
Ai ba wannan maganan kuɗin, wannan maganan ya riga ya wuce. Sawun giwa ya taka na raƙumi. Yanzu ba ta ke nake ba. Yanzu haka ma ki tashi ki bani waje, ba na cikin hayyacina.
Haba baba, ta ya zan tashi in tafi gani ga ka?
Wai ke wani irin shashasha ne? Tsoro zan ga mai gidan can baba. To ki je baban ya baki kuɗin. Tashi ki bani waje. Na ce ki tashi ki bani waje. Ni a nan baby nake, ki bani in kashe gobarar da take gabana.
Yawwa, to kina ji? Kamar yadda nake gaya miki, in dai buƙatar ki duniya ce, to kin samu. Amma za mu yi da wajewa. Ma'ana za mu yi percentage. Duk abin da kika wawuro, kika samu, to za mu raba shi gida biyu. Ni in ɗauki rabi, ke ki ɗauki rabi kamun in miki gabatar miki da wannan hanya. Saboda ku matan bariki ba ku da amana. Idan an yi muku hanya kun samu, sai ku manta da mutum. To gara mu yi da wajewa.
Kai ba ni waje. Ba ni waje.
Shimfiɗa nake.
Eh. Sunana Alhaji Maliya. Wannan yaron da ya zo wajen ki PA na ne, ni na turo shi. Na ga yana ɓata min lokaci, shine in ce bari in zo da kaina. Ina so mu yi magana a taƙaice kuma mu fahimci juna.
Wow. Ai bariki sai da kuɗi, kuma iya kuɗinka iya shagalinka. Yanzu ka yi min maganar da zan gane. Na baka akalata, ka ja ni ka kai ni duk inda kake so. Duk abin da kake so zan yi maka. Shi ma yaron naka da ya zo ɓata lokacin shi kawai ya dinga yi. Da da wannan yaron ya yi min magana, ai da tuni an gama komai.
Da kyau.
Yawwa, kun gama komai yayi daidai, ba damuwa ko?
Ai kai tuntuni wahalar da kanka kawai kake yi, da wannan karatun ka yi min, da tuntuni na haddace.
To, yanzu dai tun da kun gama sai ki tashi in kai ki. Yawwa, ai muradin ne da yawa shi yasa kika ga ina miki shimfiɗa ɗazun.
Lallai Hajiya, ke abokiyar tafiya ce. Za mu yi tafiya mai nisa tare da ke. Ga wannan turaren da kika sa, ƙanshinsa ya mun. Ina son irin wannan turaren. Wannan gyaran gashin da kika yi ya min kyau, ya zama dole in biya kuɗin gyaran gashin nan. Hajiya, ina ta magana ba ki ce komai ba.
Oh my baby, ba na so in katse ka ne, saboda idan kana yi min magana sai in ji tamkar kana yi min waƙa saboda tsananin daɗin muryarka. Sai in ji kamar kana yi min waƙar soyayya irin ta babban mawaƙin nan mai suna Nura M Inuwa. My dear, idan ina kallon ka kyakkyawar fuskar nan taka, shauƙi take saka ni. Tun da nake yin samari, ban taɓa yin saurayi irin ka ba. Ga hanci kamar fensir. My love, you are very handsome.
Boris, wannan rashin kunya ne muna magana kana dariya.
Allah huci zuciyarka ranka.
Ba kyakkyawan ba ne ni?
Kalaman ne na ji dai ba su samu muhalli ba.
Gaba ta gaba mu waje. I'm sorry, my baby. Masoyiya ta, ke haƙuri. Muna ta magana ma ban tambaye me sunanki ba.
Sunana? Sunana Z ta Alhaji Maliya.
Wannan gaskiya ne, ki faɗa ki ƙara.
Lokaci yayi da za mu yi kuɗi.
Sosai fa.
Kin san yanzu kuɗin ne ya sake zuwa fa. Ba fa zan yi shirme irin na baya fa.
Ya dai kamata. Dan ni dama na fi ka wayo, ka sani.
Ai zan yi. Yawwa.
Wallahi na gaji. Jikina duk tsami yake yi. Kun ga irin wata rana da ake yi waje? Wallahi kamar za ta fasa min ƙwaƙwalwa ta fito da shi.
Zi, tambayar ki nake, an yi nasara?
Nasara ai tamu ce. Duk abin da zai ta sa a gabanta, sai ta yi nasara a kan shi.
Ga zahiri?
Yanzu dai Zi, ya kuka yi? Ki muni bayani filla filla, dalla dalla. Ina so ne yanzu ki feɗe mana biri har wutsiya.
Kamar da yadda Bili ta faɗa min, kar in sake in ba da wuya da wuri. Hakan kuma ya faru. Ban yadda ya taɓa ni ba. Bayan mun haɗu a hotel ɗin, duk abin da kika sani da kika faɗa min duk na yi mishi, kuma na tabbatar na shiga ransa. Sai ya ɗauke ni muka fita. Na ce mishi ya sauke ni a kasuwa. Ina son in yi sayayya. Yayyai da ni mu je guest house ɗinsa. Amma na ƙi. Shi ne na ce ya sauke ni. Shi ne fa ya bani waɗannan dalolin da na kawo yanzu. Shi ne fa ya bani dala 1,000 da kuma nambansa.
Gaskiya ne. PA, ga naka dala 400. Ni ma ga nawa dala 400. Z, ga naki, ki riƙe dala 200.
Eh, wannan abu yayi daidai.
Ban gane ba, Bili.
A'a, to me kuma baki gane ba, Zi? Na ba PA dala 400, ni ma na ɗau dala 400, ke kuma na baki dala 200. To menene a ciki?
Amma sai nake ganin kamar idan kuka yi min haka ba ku mun adalci ba. Kura da shan bugu, ƙato da ƙwace kuɗin, monkey dey work, baboon dey chop. Kun ga, idan har maganar gaskiya za a yi, kamata ya a ce ku ɗauki dala 200 ku bani sauran.
Ke, mu fa muka kawo ki wannan aiki, mu kuma muka tsara miki yadda zaki. To in ba dan mu ba, ta ya ma za ki san Alhaji Maliya har ku iya zama tare da shi ya miki alkhairi? Ya zama dole, dolen ki ki haƙuri da duk abin da aka samu muka cire muka baki, saboda mu ne sinadarin.
Kin gazi, ki kwantar da hankalinki, kuɗi masu yawa suna nan zuwa har sai kin gaji. Wannan ai ba wani kuɗi ba ne ba ma.
A hakan? Tun yanzu kun fara da san kanku, sannan kuma ku ce wai har kuɗi sai ya ishe ni? Kun ga. Gaskiya da sake.
Ke, ki ji ni da kyau. In fa ba za ki yi haƙuri da abin da za mu riƙa baki ba, wallahi zan iya ɓata wannan tsarin. Sai mu canja wannan tsarin. Mu kuma canza wata. Ai ga sunan mata kaman jamfa a Jos. Har kina cewa ba mu miki adalci ba, ke adalcin kika mishi ya ɗauki wannan maƙudan kuɗi ya baki?
Kin ga, dan Allah ki kwantar da hankalinki, zi daloli na nan zuwa, kar ki wani daga hankalinki akan wayannan kuɗaɗen. Kin ga, ni yanzu dai duk ba wannan ma. Yanzu dai yaushe kuka za ku haɗu da shi?
Yau da daddare.
Kina ji ko? Ki nutsu to. Zan miki bayanin yadda za ki yi. Kar ki yadda ki kuskure, dan idan har kika yi kuskuren ya gane ki, to wallahi kashin ki ya bushe, sai dai in wata baki ba. Domin kuwa Alhaji Maliya bai da tausayi ko kaɗan.
Tony.
Doctor.
Ka san har kullum ni matsala ta shine ni ba na son ka riƙa kawo mana wanda kasancewar akwai matsala a ciki, ko idan mun yi aikin nan akwai wanda zai riƙa bin diddigin diddigin me aka yi, me za a yi, me yake faruwa. Ba na so. Amma an ka san mutum cewar bai da matsalar komai, to na yadda a yi ciniki.
Doctor, na gaya maka babu damuwa. Inda damuwa ai ba zan kawo shi nan ba. Ai ba na san abin da zai taɓa harkar kasuwancin. Yawancinsu ba 'yanci rani ne, a bayan shagona suke kwana. Su huɗu, sauran kuma 'yan garuwa ne. Kawai a cire ƙodar nan, Alhaji. Ka gane? In muka gaya musu ya mutu, ba za su zurfafa wani bincike ba. Kawai ɗaukan shi za su yi su je su binne shi.
Thomas, Thomas.
Doctor, doctor.
Shi yasa kake burge ni, saboda ina jin daɗin business da kai, ba wani wahala. Har ka ce a buɗe. Ba damuwa abokina. Zan sama kuɗi a account ɗinka.
Amma doctor, ka san mene? Ka san za ka ƙara mun kuɗi. Ka san yanzu farashin komai ya tashi, an cire tallafi, kuɗin fetur ma ya ƙaru.
To amma kai Thomas, dan Allah, in banda kai dan cuwa-cuwa ne. E me tashin man fetur da business ɗin?
To amma dai doctor, ya kamata dai a ƙara.
To ba damuwa, zan ƙara maka saboda ina so ka ji daɗi, ka ci gaba da kawo mana customers time to time.
Okay, to godiya doctor, ina gani zan wuce. Ina gani zan wuce.
Eh, mu je dan taka maka.
Okay, thank you doctor, doctor.
Eh, kai business partner ne, dole a taka.
Yawa.
Darasi, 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 darasi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hello, eh, komai ya zama ready, yanzu haka ma zan shiga aiki kenan insha Allah. To ba damuwa, ba damuwa, za ka ji nan Allah yadda. Ina ɗan buƙatar 'yan kuɗaɗe saboda akwai waɗanda zan ɗan sallam. Wa alaikum salam. Jibo, ya ke ciki?
Everything is set, doctor.
Okay.
Kai kawai muke jira.
To ba damuwa, mu je ko?
Okay, sir.
Eh.
Amma muna ce karki ce za ki zauna ki jira ni. Yau muna da aiki a asibiti. Ki kwanta kawai ki bacci. Muna da emergency, zan kwanta ni ma anan, gobe zan dawo insha Allah. Sai da safe.
Fida. Me kike nan baki ki tafi gida bayan kin san cewa na san cewa baki da night, ke ma kin san baki da night?
Aiki mana.
Wani na aiki? Baki da aiki yau, ki tashi ki tafi gida mana.
A'a. Malam, aikin da ya zaunar da kai har yanzu baka tafi gida ba shi ya zaunar da ni ne ma.
Fida, wai me damuwar ki da ni ne? Me yasa kike son ki shiga shabgar abin da bai shafe ki ba? Eh? Kina son ki riƙa tsoma kanki a inda Allah bai kai ki ba, ba daidai ba ne irin wannan abin. Ni ba mi da ba dan fa ina son ki ba fa. Wallahi da tunanin numfashin ki fa.
Allah. Da sai ka kashe ni ko? To barka jin gaya maka malam, babu inda zan je, ina cikin asibitin nan. Duk wani abin da kuke ƙoƙarin shiryawa ko yau ba za ku shirya shi ba, ko ma menene?
A'a. To da mu me muke shiryawa? Okay, ke kina tunanin cewa muna nan muna shirya wani abu ne? Eh? To ani babu abin da muke shiryawa a asibitin nan sai alkhairi. Ba wani abu rashin gaskiya ko wani abu, mu alkhairi muke shiryawa.
To ai ni ma na zauna mu shirya alkhairin ne tare.
Ki tashi ki tafi ki.
Ba zan tafi ba.
Hello.
Zi, ya ake ciki ne? Tun ɗazu muna ta kiran layinki amma a kashe.
Ya ake ciki? Ni ne na kashe wayar, sai yanzu na kunna.
To, ya labari, mun yi nasara kuwa?
Mun yi nasara. Na ɗauki bidiyon.
Kai, alhamdulillah. To yanzu Alhaji Maliyan yana ina?
Yana cikin banɗaki.
To ki sauri yanzu yanzu ki turo mana bidiyon.
A'a, ba za a yi haka da ni ba. Ba zan turo muku bidiyo ba, sai dai idan muka haɗu mu san yadda za mu yi.
Wannan tattaunawa kuma zai mun fa gama komai kuma mun fahimci juna da ke.
Ba fa zan turo ba, saboda na fahimci kuna da son zuciya.
Kawai kin ga dan Allah turo bidiyo kafin ki zo, in ya so sai mu shirya yadda za a yi.
Idan bidiyon nan ya zo hannunku, cire ni za ku yi a cikin harkan nan. Don haka dole yanzu ku bi ni in shirya kuma in tsara yadda za a yi.
Ƙarya kike yi, ƙarya kike wallahi. Ƙarya ne, mu muka shirya komai. Kuma idan kika nemi ki mana butulci za mu iya ɓata komai ɗin. Kuma wallahi ke sai sa a kama ki a kulle.
In kun shirya yi min biyayya ku neme ni, in kuma ba ku shirya ba kun haƙura, shikenan tafi nono fari.
Wallahi fi'e ta kashe waya.
Ke ke. Wato gaskiya ne. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce tsintacciyar mage ba ta mage. Sai da muka zo gaci kawai yarinyar za ta mana butulci. Ke ba zai yiwu ba, dole mu ɗau mataki.
PA, mu bi dai a hankali. Ka gane?
Wani a hankali? Ba zan ba a hankali ba. Wallahi ba za mu ba a hankali ba. Ke wannan yarinya ba karamar iska ba ce. Ki ce ba hankali, ke in ta yi wasa yarinyar nan sai na kashe ta. Ni zan yi ajalinta wallahi. Wallahi sai na kashe ta. Ke kin ganni nan zakari, ni fa akan kuɗi ba abin da ba zan yi ba wallahi. Ba abin da ba zan yi ba akan kuɗi. Saboda yanzu a zamanin nan kuɗi shine mutuncinka, shine kimarka, shine komai na mutum. Ba zan yi ba wallahi, zan yi ba wallahi, ƙarya ne.
Kuɗi zai haukata ka?
Na ji kamar kina waya.
Waya kuma? A'a, ba waya nake yi ba. Waƙa nake rerawa.
Ƙwarai kuwa, dama na san ke wannan waƙa ce. Ashe baki ci abincin ba ma.
Yanzu nake ci.
To ai ya kamata ki ci ko?
Kin san wani abu?
Sai kin faɗa.
Ina zargin akwai wani abin da Dr. Faruk yake ƙoƙarin shiryawa. Kuma ko ma menene wannan da yake ƙoƙarin yi? Dr. Faruk yake ƙoƙarin shiryawa ba abu bane mai kyau. Shi yasa na zauna a nan.
Ba zan taɓa barin nan ba har sai na ga koma meye da idanuna. Kin san me nake so da ke? Na san tare za ku yi wannan operation ɗin. Don Allah ki sa masa ido. Ki sanar da ni duk wani abu da yake wanda bayi da kyau. Saboda ke ma in kika yi hakan kin taimaki al'umma.
Insha Allahu zan sa ido, kuma ba zan taɓa bari wani abu wanda ba daidai ba ya faru. Idan kuma na gano, zan sanar da ke domin a dakatar da shi. I promise you, doctor.
I'm counting on you, Farida. Babu inda zan je kuma ina nan.
Ba damuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ni? Bacci na yi? Inna lillahi. A'a. Ina mara lafiyan da yake nan?
Ya rasu jiya da daddare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu gawar shi tana mutuwa da kenan?
‘Yan uwan shi sun zo sun ɗauke shi, har ma sun birne shi wai. Bayan dawowansu daga makabarta, shine suka zo suka tattara sauran kayan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni me ya same ni? Me yake faruwa?
To, kun san dai ita rayuwa kullum haɗin kai ake nema. Kuma idan za ku ci gaba da ba da haɗin kai irin wannan, ku kun san cewar abin da ya fi wannan ma za a ba ku, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ga $1000.
To, masha Allah.
Eh. Ke ma ga $1000.
Thank you. Godiya nake sa.
Har kullum ku riƙa ba da haɗin kai. Mu ci gaba da aikin ma a tsanake a sirrance. Zan riƙa nan gaba ma zan iya ƙara muku albashin ku ya kai $1500. Kun gane? Ya ina Mufida?
Tana can tana bacci. Tun da na ga za ta kawo mana matsala a cikin wannan harka tamu, kawai sai na sa mata maganin bacci a cikin ruwan shanta.
Da kyau.
Kuma oga, gaskiya Mufida na kawo mana damuwa. Ya kamata ka ji da ita saboda komai za mu yi sai ta sa mana ido, za ta kawo mana matsala.
To ba damuwa, kar ki damu, ki barta, ni zan ji da sauran. Eh, za ku iya tafiya. Na gode sosai.
Mun gode, yallaɓai.
Ku sa aljihu mana. Ai su ka san su kuɗi al'aura ne.
Mun gode sa. A gaskiya ne sa.
Eh. Yawwa, na gode sosai.
Mun gode sa.
Yawwa. To.
Dr. Mufida, wannan zargi fa da kike yi wa abokin aikinki babba ne. Amma shin kina da wata babbar hujja, wato kamar ta bidiyo ko kuma ta audio, akan abin da kike zargin abokin aikin naki da shi?
Gaskiya ba ni da hujja na bidiyo ko kuma wani hoto, amma ina da tabbacin cewa yana aikata laifin da na gaya muku na safaran sassan jikin mutane. Jiya na so a ce da ido na na gani kuma na yi bidiyon abin da yake faruwa, amma ban san yadda aka yi bacci ya ɗauke ni ba. Ina tashi kawai na je na samu wanda suka mishi operation ɗin ya mutu. Wai har 'yan uwan shi sun tattara gawar shi sun je sun mishi sutura. Kuma na tabbatar sun cire wani sassa daga jikin shi. Kuma na san kashe shi suka yi, ba wai mutuwan Allah da Annabi yayi ba.
Doctor, wannan zargi naki ba shi da tushe. Kuma ki sani za ki iya shiga matsala da zarar lokacin wanda kike zargi ya gane cewa zargin da kike mishi baki da wata hujja, to ki sani shi ma zai iya ƙarar ki, kuma ba yadda za a yi ki fita. Don haka shawarar da nake so in baki a nan shine, kin gane? Ki bari sai kin samu ƙwaƙƙwarar hujja a hannunki kafin ki zo ki kawo ƙarar wanda kike zargi. Idan ba haka ba fa, aka ce idan baka iya kama ɓarawo ba fa, to gaskiya ɓarawo zai iya kama ka.
Wannan ita ce shawarar da zan baki.
Yallaɓai, na tabbatar abin da nake gaya maka ina da tabbaci a kansa. Idan kuma kuna kokonto akan abin da nake faɗa muku, za mu iya zuwa a tone kabarin wannan saurayin a haƙo. Na tabbatar za ku ga an cire wani sassa daga jikin jikin shi.
Kin gani ko? Wannan yarinyar anya tana da kashin arziki kuwa? Ki duba fa, yarinyar nan fa ta ce mana lalle lalle mu haɗu da ita ƙarfe 2 a nan. Yanzu gashi ƙarfe 3 muna zaune sai faman jiran ta muke, bata zo ba, ta ajiye mu kamar wani kayan wanki. Ki kira ta dan Allah, ki kira ta mu sake ji me yake faruwa ne.
A'a. To, bari na kira ta.
Dr. Mufida, kin gani da idon ki ko? A bisa binciken da muka gudanar, gawar da aka binne babu wani abu da aka cire a jikinta. Kuma ya mutu ne sakamakon buguwa da ya yi aka dalilin haɗari da suka yi na mota. Doktor, wai ma in tambaye ki mana, me wannan doktan ya miki ne kike so ki ga bayan shi ta hanyar zargi?
Ko kaɗan, yallaɓai. Wallahi babu abin da ya min. Kawai ni ina ƙoƙarin gyara abin da na ga yana faruwa wanda ba daidai ba ne.
To ina so ki saurare ni da kyau ki ji. Wannan abin da kika yi babban kuskure ne. Kuma hukumar 'yan sanda za ta iya hukunta ki akan wannan abin da kika yi. Abin da ya sa kawai ma ba za a hukunta ki ba shine saboda na lura babu wata mummunar manufa a zuciyarki. Amma ba don haka ba, hukumar 'yan sanda sai ta hukunta ki. Kuma kar ki manta, Dr. Faruk zai iya maka ki a kotu. Kuma alƙali zai iya ɗaure ki. In ya ɗaure ki har sai igiyar ta yi saura. To kar ki manta, zan kuma sake nanata miki. In fa baka iya kama ɓarawo ba, to tabbas ɓarawo zai iya kama ka.
Na gode.
Salamu alaikum. Kin ga inda na ga dama da sai shigar da ke ƙara kotu a bisa ƙazafin da kika min hukunta ki. To amma ba zan yi hakan ba saboda ina son ki. Ba na so in ganki a cikin matsala. Kin gane? Yanzu ina so ki saurare ni, na zo ne in baki shawara dan bai zama lalle mu ƙara samun lokaci kamar haka ba. Kin fahimce ni? Mutanen nan fa da nake aiki da su, na ɗaya ba su da imani, ba su da mutunci, ba su da hankali, za su iya kashe ki na har abada. Kin fahimce ni? Mufida, ki fita daga sabgar mu. Ki fita daga sabgar mu. Ba na son garin tono-tone ka za ta tono gadda za ta yanka ta fa. Kin fahimci me nake gaya miki?
Ok, to shikenan, dan Allah ki yi sauri. To shikenan, kwantar da hankalinka, ga ta nan zuwa. Haba, ka wallahi PA ka cika gaggawa wallahi.
Kin ji ki da wani magana, ya ba zan yi gaggawa ba? Ke kin san yadda muka wahalan da muka yi muka kawo wannan matsala. Kin san kuma halin da nake ciki. Na shirya deal, na shirya abu yayi kyau, gashi nan kuma dab da za mu samu arziki wannan yarinyar ta zo ta nemi ta bata mana, ki ce ba zan yi magana ba. Duniyan nan fa gaggawa ake yi, ka zo baka yi gaggawa ba za ka faɗi da wuri. To shi kuma da yake can kato sha sha sha, miki na farko muka ci kuɗin, yanzu ga na biyu ma za a yi.
Kuma har na uku ma za a yi ba?
Wallahi sai kusa.
A'a. Na shi ba.
Zan ɗauki tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Da kai zan fara ƙwallon shege.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nan na ga darasi, kai mai kyau ko kuma akasi, wata rana za ka ga darasi, darasi, darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kin je na ga darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kun ga na ga darasi, darasi.